Sai ta bar wannan sana'an, ko kuma ta ce da sauran lokaci. Wata ma ta ce sai Allah ya shirye ta. Ni na taba ji wata ce Allah ya shirye ta bar wannan sana'ar. Oh, sai Allah ya shirye ki, wato kenan kin yadda bata kike kai. A bakin ku fa muke ji ko yan fim din da ko da wata da aka hira ta ko a BBC ne aka ce a maganar aure, ta ce a'a, ba yanzu ba. Haka ta faɗa. Amma manzala me ya faɗa game da aure? Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Manzala ya kira ga matasa mata da maza, yace ku yi sauri ku yi aure. Aure yakan sa ka rufe idonka, ba za ka kalli matan wani ko 'yar wani ba. Kuma yakan kiyaye maka al'auranka, ba za ka je ka yi zina ba, saboda rashin aure yakan sa zina, ko ba haka bane? Kowa ya san an fi kama mazinata a wajen gwagware. Ba mun ce masu aure ba sa zina ba, amma dai majoratin waɗanda suka fi yin zina su ne waɗanda ba su da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa ayan filafilai yawancin su, ban ce duka ba, ba sa aure da wuri? Za ka ga yarinya shekara 25, shekara 30 ba ta yi aure ba, za ta kai ta 40 ma ba ta yi aure ba. Me yasa? Ka ba mu amsa. Rashin yin aure da wuri barna ne, fasadi ne, ko kuwa islahi ne? Addini ne ko rashin addini ne? To ga tambaya kuma du, in baki amsa ba, in baka amsa ba, za ka amsa gaban Allah. Me yasa idan wani mutumin kirki mai addini ya ce zai auri 'yar fim, sai ta ce za ta bar fim ɗin, shi ma ya ce mata sai ta bar fim ɗin? An yi haka a Pakistan, an yi haka a India. Akwai wani malami ma da zai auri 'yar fim, sai ta bar fim ɗin. To me yasa ta bari? A'a, me yasa ta bari? Idan fim abu mai kyau ne, ya dace da tarbiyya da addini, ya kamata ta bari? Sai ta ci gaba a matsayinta na matar malam. Haka iskiliya, matar malam yar fim. In shi malamin ya ga haka zai yiwu, ita ma haka da ta yi yiwu. Me yasa mu samu haka ba? Me yasa? Ku ba mu amsa ba, ku ba mu amsa. Me yasa? Me yasa? Oh, wato fim bai dace da tarbiyya ba, ba na mutanen kirki ba ne. Tunda yanzu kenan za ta zama mutumin kirki, za ta auri malami, sai yasa za ta bar fim. Ba haka ba ne? Ya nuna fim ba na masu addini ba ne. In na masu addini ki ci gaba da yi mana, matar malam. Matar malam, ki ci gaba mana. Kaga duk wannan tambayoyin ba za su yi ba da amsa kai ba. Dan sun ba da amsa za su faɗa rami tun a duniya, za su faɗa wuta. Ga wata tambaya ta takwas ko? Shin 'yan fim gaba ɗayansu da mazansu da matansu wa suke koyi ne da shi? Tambayan kenan, da wa suke koyi? Da manzon Allah? Da manzon Allah? Duk fajircinka, duk fasikancinka, ba ka isa ka yi gigin ka ce kana koyi ne da manzon Allah ba a wannan sana'ar taka. To amma da wa aka ce mai koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah ya ce tabbas ku mu'minai masu addini, mu'minai fa masu addini, abun koyinku kyakkyawa kuma manzon Allah. To me yasa ayan fim ba sa koyi da manzon Allah, ba sa ma koyi da matansa? Ba sa koyi da manzon Allah, ba sa koyi da matan manzon Allah, ba sa kuma koyi da ƴaƴansa su Fatima radiyallahu anha. Me yasa?
Me yasa? Da wa suke koyi? Ku gaya mana. Mutanen Indiya da Amerika da ƙasashen kafirai. Hatta kai mu yanzu a Najeriya, kun san akan ɗauko fim ɗin Indiya wadda a cikinsa ma bautan gunki ne na addinin Buddha, na Hinduism, ana fassarawa wa matanmu da 'ya'yanmu a gidaje. Ko ba ku sani ba ne? Wallahi haka ake yi. Shine ma ma'aikatan kula da filafilai na jin Abuja ta ma hana fassaran yanzu saboda barnan da ke ciki. Barnan da ke ciki al'adu ne na kafurci, ɗabi'u ne na kafirai ake watso mana da su ta hanyar fim, ta hanyar fim, ta hanyar filafilai. Ko ba shi ba ne? Suke watso mana cikin al'ummanmu, ake watso mana su, su ɓata tarbiyya, su ɓata ɗabi'a, su ɓata shari'a, su ɓata addini. Kuma wai har ɗan fim wai yana da bakin da zai iya fitowa ya magana, wai ya zagi malami, wai ya mai da raddi. Raddi a inda kana da kunya sai ka mayar wa kanka raddi, ko ba haka ba ne? Ka tuhumi kanka, me yasa ka shiga wannan sana'a da ba a koyi da manzon Allah cikinta sai barna? Me manzon Allah ce game da wanda yake koyi da kafirai? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Like father, like son. Duk wanda ya kama da waɗansu mutane kwaikwaye su, to yana cikin su ran tashin kiyama.
Assalamu alaikum jama'a. Yau gani zan yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa. Do ni ba mutum ba ne da nake son yawan maganganu akan wasu abubuwa da suka shafe ni da kuma wanda bai shafe ni ba ma. Wannan dalili ne yasa zan yi magana, saboda maganan ya shafe ni, ya shafi 'yan uwana 'yan fim, ya shafi dangina da 'ya'yana da duk wani ɗan uwana ma. A kwanakin baya da suka wuce akwai wasu videos da nake kallo haka a TikTok, nake ganin yadda wasu malamai waɗanda suke sanye da riga na addini suke tsaye akan mumbari na addini suke fitowa social media suna faɗin maganganu akan 'yan uwansu malamai, wanda nake ganin hakan kaman kuskure ne a nawa kallon, a nawa tunanin, a nawa fahimtar. To ana kallon su ne a matsayin malamai na addinin Musulunci, addinin da yake koyar da tarbiyya, addinin da yake koyar da ya kamata. Sai nake ganin kuma suna amfani da wannan rigar suna yin abin da duniya za ta rinka kallon addinin na Musulunci ta wani fuska na daban. Sai nake ganin hakan bai dace ba. A ciki akwai wani malami da na yarda da nagartarsa, na yarda da iliminsa na addini, wani mutumin Bauchi. Sai na je yana kiran wani malami da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi. Lallai wannan sunan bai min daɗi ba, yadda na ji malami yana kiran ɗan uwansa malami da Dr. Jaki. So abin bai min daɗi ba kwata-kwata. Har nake cewa da ina da hali, da ina da dama, da zan ga wannan malamin, da zan mishi magana in ce bai kyauta ba. Bayan wannan, after some days still sai na ga kuma wani, shi wannan mutumin da ake, wannan malamin da ake kiran shi Dr. Jaki, yana baje wasu malamai, malaman kuma na addini, manya-manyan malamai wanda na tabbata sun fi shi ilimi, sun fi shi nagarta, sun fi shi kusanci da Ubangiji ma. A cikin malaman da ya rinka bajewa akwai Sheikh Dr. Ali Pantami, akwai Shehu Dahiru Usman Bauchi da sauran manya-manyan malamai na Izala da na ɗarika da na Shi'a da sauran malamai waɗanda a fahimtarsu ta zo ba daidai da shi ba. Shi wannan Dr. Jaki ɗin ya rinka wasu maganganu a kansu, ya rinka wasu maganganu a kansu. So daga nan sai na soma fahimtar dalilin da ya sa shi wancan malamin na Bauchi yake kiran shi da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, saboda irin maganganun da yake akan waɗannan malaman.
Sai aka wayi gari kuma a cikin 'yan kwanakin nan, daga jiya zuwa shekaran jiya, sai nake ganin wasu videos ɗin shi yana magana akan masu sana'ar fim, wanda ni ina ɗaya daga cikin masu sana'ar fim ɗin nan. Ni fim sana'a ta ce, na yi ta a baya, ina yi a kan yanzu, zan ci gaba da yi har Mahadi ya bayyana, har lokacin da za a ɗauki numfashina in koma ga Allah. Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim, insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba, ko daidai da na rana ɗaya. Wannan malami yake cewa a 'yan fim babu mai addini, babu mai addini kam, 'yan fim babu mai addini. To, duk da cewa babban mutum ne, dattijo ne, mu a tarbiyyar gidanmu ba daidai ba ne ka fito ka zagi wani wanda ya girme ka, balantana wanda ya haife ka. To amma a ɗabi'a irin na shi wancan mutum da suke kiran shi Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, na ga bai raga wa kowa ba. Duk girman furfurarka, duk ƙanƙantanka a matsayin yaro, zai bi ta kanka ya zage ka, in ta kama ya maka ashar, ya maka ashar, wanda wannan ba koyarwa bace ta musulunci, ba koyarwa bace ta addini. Ina ba shi shawara a matsayin shi wanda yake sanye da riga ta malanta, wannan abubuwan da yake kuskure ne, ba daidai ba ne, ya kamata ya gyara, ya daina. Mu falillahi alhamdu, idan ya zage mu ba sabon abu ba ne a gurinmu, mun saba ɗaukan zagi fiye da wanda ya yi mana ma. Saboda haka shawara ne ya daina taɓa malamai da suka fi shi wajen neman suna. Kasan idan mutum yana neman suna, to komai yana iya yi. Idan mutum yana neman suna, shi yasa ake taɓa manya-manyan malamai da suka fi shi, suka fi shi ilimi, suka fi shi a gurin Allah ma. To sai ya baro kansu kuma ya lallaɓo jikinmu saboda duk dai yayi suna. To Dr. Jaki, ai Allah baka haƙuri, kashe min bidiyo na.